Yau Sokoto kwato Sokoto, matsayinmu na 'yan jiha. Farko dai mun san mi aka samu kuɗi yanzu, kuma mun san mi aka samu dori. Abinda aka samu wa gwamnati yanzu, saboda an cire subsidy na mai, an ƙaƙawa mutane haraji, yau an waye gari komi ya lalace wannan ƙasa ta Najeriya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar kai bayani, a kowa ya san irin alƙawalan da shi gwamna ya yi kayan a zaɓe shi na cewa in kuɗin jihar Sokoto za su ƙare, sai ya kawo ci gaba ga matsalar tsaro na jihar Sokoto. Sannan bisa ga interview da aka yi da shi mataimakin gwamna, wadda na kalle ta tun daga farko ƙarshe jiya, to abin da cewa shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don abin da gaskiya shine duk wanda mataimakin gwamna ya yi jiya, to sun tabbatar da zargin da mutane ke yi na jihar Sokoto dangane da matsalar tsaro. Kowa ya san bayanan da suka yi kayan su hau gwamnati, kuma kowa ga abin da aka yi yanzu. Alhamdulillahi, shi deputy gwamna dan Sabon Birni ne, kuma mutumin Sabon Birni. Kamata ya ga tunani irin na hankali na son ci gaba da kuma riƙon amana ta jama'a, kamata ya ga yanzu a ce mataimakin gwamna ya iya sauka kujera da ta mataimakin gwamna.
Saboda ni?
Tun lokacin da aka kai sarkin Gobir na Sabon Birni, sarki mai daraja wanda duk duniya kowa abu Gobiri shina kuri sarautar sarkin Gobir, gaban idonsu suna ji suna kallo aka kashe shi. Ba a taɓa yin abin da adda muni ga harkar tsaron jihar Sokoto ba irin wannan. Kuma ya kamata su yi wani abu don kada wannan abin shi faru, amma ba su yi ba. Amma dai tunanina shine shi mulki gama shi akai. Tunanin mukan iya kuma gama deputy gwamnan shi koma mi zai ce mutanen Sabon Birni don ya yi shugabanci, an kashe shugaba na Gobirawa na duniya gaba ɗaya. Don abin da ka tabbatar da wannan, jiya cikin interview ɗita ya yi bayanin cewa shi an ka ba ragwama harkar tsaro, hatta da fayil aka sa hannu, shi gwamna ka ya sa hannu a yadda kuɗi don a harkar tsaro. Saboda haka shi matsayi ne na mataimakin gwamna, kuma matsayi ne wanda a garin Sabon Birni ya kamata a ce ya aiki ne, ya yi murabus don ya kasa. Don inda aka kashe shugaba gaba ɗai, to sauran mutane da aka kashewa yanzu, wanda ko yau da nika yi magana yau an kai hari Goronyo, shekaran jiya an kai hari Goronyo, kuma ba wai irin hari haka nan kawai a ɗauki mutane ba, a kashe mutane, a ɗauki mutane. So duk bayan da ya yi mun ji shi kuma aji record. Nan Najeriya, nan Northwest, babu wata gwamnati wata ba da kayan aiki da tallafi da taimako ga jami'an tsaro da sun haka lokacin gwamnatin mutane da zuciyan gwal. Saboda haka mu magana abin da mun ka ba su ba muna za mu lalata shi ba ga 'yan jarida. 'Yan jarida sun san abin da mun kai, mu ba propaganda mun kai ba, mu aiki mun kai kuma da ya kamata mu yi mun kai shi. Magana da haka na an samu tsaro Gwadabawa da sauran ƙananan hukumomi, ba cikin AC kana cikin ofis ɗinka ba ka da an samu tsaro. Ai mutanen da sun samu tsaro da an ce sun samu tsaro, ai suna can. In sun samu tsaro sun sani, in ba su samu tsaro ba sun sani. Masifan ma yanzu kana magana an kawo sojoji, an kawo, an kawo. Duk wannan masifar ta banditry, gwamnatin APC ita kawo ta. Babu wanda ya kawo matsalar banditry in bayan gwamnatin APC. Gwamnatin APC ga yau da sama har ƙasa ita ta APC aka yi Sokoto, APC aka yi Abuja. Mu lokacin mu APC aka yi Abuja, PDP aka yi Sokoto. Saboda haka ba mamaki idan mun samu tarnaƙi ga kawo ɗauki wanda ya kamata a kawo shi. Amma dai yau banditry da aka yi tun 2015 da an fara shi, yau babu inda bai kewaye ba. Ba magana wai yanzu arewa na ba, ya kai kudu.
So magana failure ce ta APC, ta federal government da mu state government. Babu wani abu da an kai achieving na harkar tsaro nan jihar Sokoto in ba ya taɓarɓare kawai. Kuma in mutum na ganin cewa an samu tsaro kamar da ya magana, mu lokacin mu kowa na ya ta isa ya ta samun bini cikin mota, ba sai an yi convoy mutane sun biya kuɗi an ba su tsaro ba. An yi convoy da sojoji, an ɗauki ranaku aka zakwa kasuwa, ranaku aka zakwa Sokoto. Mu lokacin babu sadda aka ce akwai raduwa a zuwa, amma yanzu an waye gari ranaku harko ma talaka su ka biyan kuɗi na shan mai ga hukuma sojoji, daga baya gwamnati ta fara biya, kuma ya yi confirming wannan. Amma dai abin da ka magana an yi na don a bada tsaro, ai ba tsaro bane. Abin da tsaro shine mutane na iya taya sadda ya kamata su ta yi, suna iya shiga sadda ya kamata su shiga, su yi to lokacin da ya kamata su yi to. Yau Sokoto kwato Sokoto matsayinmu na 'yan jiha, farko dai mun san mi aka samu kuɗi yanzu, kuma mun san mi aka samu dori. Abinda aka samu wa gwamnati yanzu, saboda an cire subsidy na mai, an ƙaƙawa mutane haraji, yau an waye gari komi ya lalace wannan ƙasa ta Najeriya, babu wani abu wanda ka aiki, kuma kowa ya sani. Amma dai in ɗan jarida na tambaya ta ni da opposition cewa ni ayyukan da an kai, to abin da zan gaya mai shine ya zagaya ƙananan hukumomi da kai ne shiga ni. Ban san ƙaramar hukumar da an kai wani aiki ba ko wani iri wanda aka kammala. An dai propaganda, an yi bayanai. Don kana tunawa, bayan an zaɓi wannan gwamnati ta shiga cikin shekara ta biyu, sannan ta fara zagaya ƙananan hukumomi da magana biyu. Na ɗaya, sun to godiya na zaɓen da an kai musu. Na biyu, sun to sun mutane za su mutane ayyuka. To ka bincika da wannan zagayen da an kai zakkuwa yanzu, ina an kai wani aiki? Babu aikin da an kai. Amma dai nan Sokoto an yi roundabout, an sa waya. Amma dai kamar ka sani, shi tsari na gwamnati ci gaba na ya kai, sannan tsarin shugabanci na kowa yana da ƙarshe, kuma ƙarshen wannan gwamnati da yadda Allah da nan zuwa ta tara zai zo, don nan zuwa ta tara za a yi zaɓe, kuma wannan gwamnati da yadda Allah za a kashe ta da sama a ƙasa. Ga wannan lokaci za mu kira 'yan jarida, za mu su bayani abin da mun ka isko da abin da an kai. Sannan yanzu akwai wasu ɗumuwa da wasu bayanai da mu yanzu lokacin yin su bai ba gare mu, amma idan lokaci ya zamu yi su. Don kamar ka kira mutum na za ka ba shi jaraba, sai ka ba shi leakage, to ka ga zai ci jaraba ta. Saboda haka in lokaci yana wannan maganganun kuma ga wannan lokaci mu za mu neme ku da kanmu mu ba ku bayan da ya kamata mu ba ku dangane da wadda gudanar jihar Sokoto. Ai mu abin da muka tunani shine ko gobe aka so a yi zaɓe, a yi zaɓe. Mu shirye muke. Don yau zaɓe tsakanin zalunci ne da kuma mutane su yi maka su 'yancin su na su zauna lahiya, su zauna cikin walwala, su zauna cikin bunƙasa tattalin arziki. Because munan Sokoto babbar sana'a mu ita noma, noma ya mutu. Don yau duk wanda ka sana'ar noma na rani ya san ko ya kashe yau sai mai ciban ruwa. Magana ke mana za ka buhun albasa abinda aka sai 30,000, abinda aka sai takin zamani 60,000. So za a waye gari duk wanda ka noma ya bari. In kowa ya bar noma, mu da ma'aikatan gwamnati duk taron jihar Sokoto ko wani aiki a kai ba mu kai mu 200,000 ba wanda kai aikin gwamnati. Noma da kasuwanci ne. In babu noman ba a samu kuɗi. In ka kasa abu kasuwa ba wanda zai sai, don babu wanda adda wani abu hannun zai sai wani abu. So noma zai mutu, kasuwancin zai mutu. Dama aikin gwamnati matacce na. Don yanzu wanga albashi da aka ba su na 70,000 minimum wage, wanda adda mashin, kuɗin man da zai shan mashin ɗi ne zai canya rabi ya je wurin aiki ne, sauran kuɗi ya je asibiti, kuɗin cin abinci babu su. Kuma kamar da aka bayani wancan lokaci, an ce ƙananan hukumomi sun zama makabarta. To yau ni ko jiya na zaga wasu ƙananan hukumomi, ƙarfe 11 na safe ina wata ƙaramar hukuma babu kowa, waje a kowa babu, ko masu jirgi babu. Kuma in mutum na gaddama shi zagaya ƙananan hukumomi shiga kasuwa, saboda kuɗin da aka ba kowace ƙaramar hukumar mulki ba a ba su kuɗi. An yi dabatin kuɗin ana wasu abubuwa da su, kuma wannan abubuwa za mu yi bayanin su nan gaba da yardar Allah.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.